Tun da nake ban taɓa cin ₦100 ɗin Dauda ba, kuma na yi Dauda, na kashe wa Dauda kuɗi ya fi miliyan 100. In ana kashe miliyan 100, na kashe ta, because na kashe mota ta, na baro ayyuka na. Akwai lokacin da ma kamfen ɗin da za a yi ina da ina ne haka, na baro Plateau State, na bugo mota, na zuba mai, na zo aka yi up and down da ni, a gama, muka gama, muka duk abin da ake yi. Lokacin election kuma muka zo muka yi up and down, muka yi ruwa, muka yi tsaki, muka siyo kayan abinci, muka baya aka dafa, dan mun san ba a ba mutane kuɗi ba. Muka rika yawo rabon abin dan akwai bidiyo da muka kasa, muka tsare, muka rika yawo cikin garin nan, wanda akwai ma wani amini na soja da muka haɗu da shi, yana cikin kwamitin na aiki. Aka samu soja guda biyu a mota, muka rika yawo garin nan, ko ina na rika rabon abinci, mu tabbatar da mun kafa wannan gwamnati, kuma an kafa. So ba komai makasudin da ya sa na ja baya na step down a mu'amalar Dauda ba. A matsayina na injiniya na harkan gine-gine, everywhere in Nigeria ina harkar construction. Na yi aikin titi, na yi aikin gida, na yi aikin makarantu. Ina ga a iya kawai waɗanda nake da su ko a profile ina na Facebook ma, ai ina ga it is okay for my work, wanda a wata jihar muka nemo wannan kuɗin, muka dawo da su, muka zo muka zuba a kafa gwamnati. Amma alkawarin aiki ina ga akalla ya kai ɗaya, biyu zuwa uku, wanda gani ne an ɗauko mutane is from Norway, daga wani gari, an ba su suna yi, wanda a ciki har na iya tsintar yara na da nake aiki da su a wasu garuruwan. An inviting din su wani aiki a jihar Zamfara, sun zo suna yi, wanda su da kansu suke magana sun shamful na abin nan, cewar ni ina ɗan gari a matsayin su na wanda su sun san ban da bakin ciki, an iya ɗauko mutane an ba su wannan aiki. So
ba ganin kila rashin kwarewar ka ne a aikin shi yasa aka ɗauko wasu can na kware?
Mai bire da kwarewa ta me ake nema? Wace irin kwarewar da ni ina da tabbacin na tsaya na yi guiding masu aikin titin nan ya fi waje 30. Ba zama garin nake sosai ba, amma time to time in na samu lokaci na zo garin nan, ba zan iya wucewa ba in na ga ana yin abin da bai dace ba. Ni na yi gyara da hannuna a hanyar gada biyu, a hanyar nan ta kan titunan da za ka samu ru. Akwai kuma ɗaya wani titi in kaɓulla wanda aka yi renovating ɗinsu, ni na tsaya na yi gyara. Akwai aikin da na tsaya ma na ce masu zubin abin nan, ku tsaya, waye ba da damar a iya shimfiɗa BRC waya a zuba kankare, ga ƙasa da taɓona a wajen? A cire BRC wayan, a hure ƙasa, a share wajen, a nemo tantagaryar ƙasar da compacting, aka yi compacting a wajen, sannan a shimfiɗa BRC waya, sannan a zuba wannan kankare. Ni na yi guiding wannan abin ya fi a kirga, amma ni na yi dan ina kishin jihata, ba wai na yi ne dan wani abu ba. Kuma ban damu ba wai dan Dauda ba su yi mu'amala da mu ba, ko ba su ba mu project ba, ko ba su ba mu komai ba. Mu mun yi dan irin abin da Matawalle ya ban mu, ya koma APC, ya rungume wa'yansu, wanda at the end of the day muka tabbatar masa da cewa mu 'yan halak ne, kuma kowa ya shaidi mun yi up and down, mun tabbatar da mun kafa Dauda kyauta da kuɗin mu.
Wani na ganin cewa fa kala aikin da Gwamna Dauda ke yi yanzu aiki ne wanda kusan sai a kasashen Turai ake yin sa. Ba ka ganin cewa ganin ya ku ire-iren ku ba za ku yi wanga aikin ba, shi yasa ɗauko?
Wa ya gaya ma an gwada ka ne? Haya, gwada ka a gani. Let's say a duba cikin jihar Zamfara su waye qualifying engineer a jihar Zamfara wanda suke da exposure da experience, sai a ce to ku zo mu ɗauka mutum 10, ku je mu exercising ɗin ku, mu supervision aikin ku, mu tabbatar su a mutum 10 nan. Akalla ni ko ban zo ba, ai na san injiniya a garin nan. Sai mu nemi wasu takwarorin mu, mu tabbatar da ko da yau takwarana aka sa, ni na san in zo in tsaya cewa takwarana ne yake aikin nan, garin mu ne, garin su ne, gwamnati ce ta tabbatar da cewa he's qualifying aka sa shi ake wannan abin. Akwai renovation da aka bayar wurare da dama, akwai wurare da aka yi wanda a yanzu ni ina da yaƙinin na baka guarantee ka ba su shekara 1 zuwa 2 ka gani. Akwai wurare ni ban son in kishi because kar a ce na sako wani abu wanda yake related to sana'a ta ina kushe aikin wani. Mu aje wannan abu kawai dai. Gwamnatin Dauda Lawal ta engaging wasu baki, ta ba su aiki a matsayin mu na wanda muka yi wahala, muka yi up and down, kuma muna da evidences da mu muka yi ta, muka wahala da jininmu da jikinmu, ta ɗauko wasu ta ba su, kuma jininmu da jikinmu da kuɗinmu fa. A wasu garuruwan muka je muka yi aiki fa, muka nemo kuɗin nan muka zo muka zuba a nan. So ni ban ɗauki wannan abin komai ba.
Tun da dai a cikin muradu rana na samu 80%.
Bari mu kalli, kila kai ne dai rabonka a bai sa bai tsaga ba, kila akwai takwarorinka.
Za ka iya kawo min wanda ka san qualified engineer haifaffen garin Zamfara da Dauda Lawan ya ba mu project yake yi da kansa?
Ni ai ban san su ba, amma kila.
Babu, Mai Biredi, babu, babu a jihar Zamfara a ce ma wannan gashi qualifying engineer ne, yana da exposure, yana da experience, ya yi project fatata a garuruwa, wanda Dauda Lawan ya ce dawo garin ku kai irin aikin da kake a garin ku. Nuna mun mutum ɗaya daga ciki.
Ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Injiniya Muhammad Salis Gusau, wanda aka fi sani da Society.
A injiniya, kusan a wannan shine karon mu na farko da ka taɓa ziyarta wannan gidan TV namu, wanda sai dai a kusan duk wanda ke bibiyar ka da kuma wanda ke cikin garin Gusau ya san irin faɗi tashin da kun yi a wajen kafa ita wannan gwamnati, wanda kwatsam musamman kuma kayan rubutu na cewa kai ka ja baya, hamma kuma a ka canza wata jam'iyya, wadda kuma a tarihi ba mu taɓa sanin cewa ka wata jam'iyya wadda ba PDP ba. Za mu so musamman makasudin ka na sauya sheƙa.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai Biredi, abubuwan Europe dai abubuwa ne wanda suka faru, wanda sukan ci gaba da faruwa a harkar siyasa. Kakan kalubalanci wa'annan abubuwa, aida kai succeeding, aida kuma kai missing of mission plan. So ba abin da mu ce, mu dai mun yi gwamnatin Dauda, kuma mun yi Dauda kyauta, dan shi Dauda ya san kyauta muka yi shi, kuma duk wanda yake cikin garin Gusau ya san mun yi Dauda kyauta. Abu biyu zuwa uku ya sa na iya fita daga harkar gwamnatin Matawalle. Ba komai ba, ban ce Dauda bai ka ci gaba. Dauda ya yi developing jiha sosai, jiha ta samu ci gaba, infrastructure sosai, an yi design in jihar Zamfara iya gwargwado. Alhamdulillah, zan iya bashi 80 to 70%, ya yi ƙoƙari sosai. So ba komai yasa ba, ka san akan ce kishi da kishiya. Ni Allah ya ji ya gani, abu biyu zuwa uku yasa na dawo har na riƙa against gwamnatin Dauda daga ƙarshe. Kuma ban taɓa against Dauda akan cewar ai Dauda channels ɗin da yake kai ba a daidai yake ba. Channels guda biyu zuwa uku yasa ne against Dauda, har zuciya ta mun ba daɗi, na iya fita a gwamnatinsa. Na ce yau na yi da kamfin, na koma ban da party. Na jima ina up and down abin da party, har Allah ya sa a kai wannan kadamin da ya zai invite ina. So in rob, bari in ma fashin baki fita sabgar Dauda. Dauda dai samun me a PDP, kowa ya san mu, ya san mu yan PDP ne. Har Matawalle ya zo ya fita, yana da gwamnati, muna da mukamin SA, SSA, ya fita ya ban mu, muka zauna muka aje wannan appointment da ake bamu, wannan kuɗi ina ni ko 125 ne ko 145 ne, muka aje wannan gwamnati saboda ba ita muke buƙata ba, ci gaba muke buƙata. Ba mu san dalilin komawarsa APC ba, shi samu ko muka yi haƙura, wanda akwai takwarana, kusan yayana kuma amini na, kuma tare shi muka yi wanda ɗin siyasa, Mai Daba Madawaki, don kusan ina ga Mai Daba Aliyu Madawaki, wanda kusan ina da tabbacin da ni da shi kusan mu ne cikin mutanen da Matawalle ya koma APC muka kibinsa, muka zauna, kuma Allah ya ka Dauda. Muna up and down ɗinmu da Mahadi, har Allah ya ka Dauda, kuma muka yi haƙuri muka bi, kuma muka yi Dauda kyauta da kuɗinmu da jininmu da jikinmu, don bai ba mu ko naira. Tun da nake ban taɓa cin naira 100 ɗin Dauda ba. Kuma na yi Dauda, na kashe wa Dauda kuɗi ya fi miliyan 100. In ana kashe miliyan 100, na kashe ta, because na kashe motata, na baro ayyuka na. Akwai lokacin da ma kamfen ɗin da za a yi ina da ina ne, haka na baro Plateau State, na bugo mota, na zuba mai, na zo aka yi up and down da ni, a gama, muka gama, muka duk abin da ake yi. Lokacin election kuma muka zo muka yi up and down, muka yi ruwa, muka yi tsaki, muka siyo kayan abinci, muka baya aka dafa, dan mun san ba a ba mutane kuɗi ba. Muka riƙa yawo rabon abin, dan akwai bidiyo da muka kasa, muka tsare, muka riƙa yawo cikin garin nan.
Wanda akwai ma wani amini na soja da muka haɗu da shi, yana cikin kwamitin na aiki. Aka samu soja guda biyu a mota, muka rika yawo garin nan, ko ina na rika rabon abinci, mu tabbatar da mun kafa wannan gwamnati, kuma an kafa. So ba komai makasudin da ya sa na ja baya na step down a mu'amalar Dauda ba. A matsayina na injiniya na harkan gine-gine everywhere in Nigeria, ina harkar construction, na yi aikin titi, na yi aikin gida, na yi aikin makarantu. Ina ga a iya kawai waɗanda nake da su ko a profile ina na Facebook ma, ai ina ga it is okay for my work, wanda a wata jihar muka nemo wannan kuɗin, muka dawo da su, muka zo muka zuba, aka kafa gwamnati. Amma alƙawarin aiki ina ga akalla ya kai ɗaya, biyu zuwa uku, wanda gani ne an ɗauko mutane is from Norway, daga wani gari, an ba su suna yi, wanda a ciki har na iya tsintar yara na da nake aiki da su a wasu garuruwan, an inviting ɗin su wani aiki a jihar Zamfara, sun zo suna yi, wanda su da kansu suke magana sun shamful na abin nan cewar ni ina ɗan gari a matsayin su na wanda su sun san ban da bakin ciki, an iya ɗauko mutane an ba su wannan aiki. So
To ba ganin kila rashin kwarewar ka ne a aikin shi yasa aka ɗauko wasu can na kware?
Mai biredi, kwarewa ta me ake nema? Wace irin kwarewar da ni ina da tabbacin na tsaya na yi guiding masu aikin titin nan ya fi waje 30. Ba zama garin nake sosai ba, amma time to time in na samu lokaci na zo garin nan, ba zan iya wucewa ba in na ga ana yin abin da bai dace ba. Ni na yi gyara da hannuna a hanyar gada biyu, a hanyar nan ta kan titin da za ka samu ru. Akwai kuma ɗaya wani titi in ka bulla wanda aka yi renovating ɗinsu, ni na tsaya na yi gyara. Akwai aikin da na tsaya ma na cewa masu zubin abin nan, ku tsaya, waye ba da damar a iya shimfiɗa BRC waya a zuba kankare ga ƙasa da taɓona a wajen? A cire BRC wayan, a hure ƙasa, a share wajen, a nemo tantagaryar ƙasar da compacting aka yi compacting a wajen, sannan a shimfiɗa BRC waya, sannan a zuba wannan kankare. Ni na yi guiding wannan abin ya fi a ƙirga, amma ni na yi dan ina kishin jihata, ba wai na yi ne dan wani abu ba. Kuma ban damu ba wai dan Dauda ba su yi mu'amala da mu ba, ko ba su ba mu project ba, ko ba su ba mu komai ba. Mu mun yi dan irin abin da Matawalle ya ban mu, ya koma APC, ya rungume wa'yansu, wanda at the end of the day muka tabbatar masa da cewa mu 'yan halak ne, kuma kowa ya shaidi mun yi up and down, mun tabbatar da mun kafa Dauda kyauta da kuɗin mu.
Wani na ganin cewa fa kala aikin da Gwamna Dauda ke yi yanzu aiki ne wanda kusan sai a ƙasashen Turai ake yin sa. Ba ka ganin cewa ganin ya ku ire-iren ku ba za ku yi wanga aikin ba shi yasa ɗauko?
Wa ya gaya ma an gwada ka ne? Haya, gwada ka a gani. Let's say a babu garin da babu injiniya in dai a Najeriya ne.
To kuma kai Kana da tabbacin cewa sun nema ne kin ba su abba?
Because an yi karatun injiniya. ana yi. Ban gane sun nema ba. Ni yanzu tun duniyar da nake indicating da me nake indicating rubutu na, har gobe har jibi, idan na ɗauko hoton Dauda na kafe a lokacin ƙarshen written narrative ɗina daga ƙasa, na kai indicating cewa wane wane wane. Sannan mun yi up and down da mutanen nan, mun fa ɗauko kamfani, mun ɗauko kamfani profile, mun ɗauko kamfani fa, mun yi up and down. Ban son in mentioning sunayen mutanen da na kai ma profile ɗina suka yi min alƙawarin kanzon kurege, amma su sun san kansu. So mu aje wannan gefe, abu a gefe. A cikin wannan painful ɗin yanzu da ya inviting ɗina, kuma yanzu da ya yi inviting ɗina a harkar siyasar sa, kuma na je mun kuma zauna da shi, mun fahimci juna, kuma na riƙe amana. Dan tun daga ranar da na ce masa na ɗauki alkawarin mu'amala da shi, kuma na aje mu'amalar PDP, ban ƙara mu'amalar kowa a siyasance ba. Na ba da dama abu Facebook ɗina, abu duk wasu abubuwan kafa harkar abubuwan da suka shafi social media na. Idan an taɓa ganin wani abu nawa guda ɗaya da na ɗauko na saka saɓanin na Yazid, na yadda a criticizing ɗina.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.